Sun ka ja ni waje, sun ka ce in cire kayana, ni ce ba ni cirewa. Sun ka sa hannu sun ka cire man riga, sun ka ebe, sun ka yi jiwa da ita, sun ka ebe man wando, sun ka yi jiwa da shi, sun ka ebe man kwagiri, sun ka yi jiwa da, sun ka jefa shi cikin wuta, wuta na ci. Ita wannan ɗiyar ta guda sai ta ɗauko iccen nan wanda ka ci, ta buga man nan bisa zuciya, ta koma ta jefa mani, kuma ta koma ta jefa man wani. Sannan ni ga sai ta yi turanci, ta wani gwaranci, sai ta yi tuma ta tsare ni da mari, sai ta koma ta yi wani irin abu ga suna tsaye, sai su ko su ce, "Kun ji kan kun gani da gaske, ai wallahi." Sai ta tattala ta kwashe ni mari, sai ta yi tuma da yake na ɗara ta tsawo ba, sai ta yi tuma ta kai gare ni, sai ta mare ni. Sun ka cire man kayan nan, sannan an ka ɗauko jariri an ka aje, an ka ce wai sai na ƙetara shi. Na ce ni wallahi ba san wallahi ko in ƙetara shi ko yau su sa a yanke ni yau, wallahi yau sai sun ka san in ban ƙetara shi ba. Mani suna ta kashi, suna ta buguna, suna ta jiwata, daga mai jiwata sai mai buguna. Ina ta kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƙarya kika yi minahika, in ɗan ɗanga ya mutu yau kin mutu, yau ba ki hita gidan ga sai kin mutu. Ni ce ni in na san wada aka maita, kada Allah shi ɗagar da ni wurin nan. In na san yadda aka yi a ɗauki maita a ce an kama wani, Ubangiji na Allah shi man a Allah shi kar ya ɗagar da ni wurin ga Allah. Ƙarya kika yi kawai. Sannan sun kai ta abin gana, sun kai ta bugu na, sun ka ce ƙarya ni kai, sun ka bi ni suna ta bugu. Sannan ni ga sun ka kori mutane, sun ka rihe gida, an ka kira maza waje, sai kawai sun ka zo sun ka kama ni. Suna ta wanga ya ɗauko taɓarya, wanga ya ɗauko abin ga ƙarhe, wanga ya ɗauko waya, wanga ya buga man taɓarya nan gehe na guda, ya koma ya buga man ga kai, sai kai na ya washe da jini kawai nan ni ga kuma su kuma waɗanga nan bugawa ɗaya suka yi, su uku ɗanga sun ka tare da ita matar ga wadda ta fara buguna.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkan mu da hakan sake sanar da mu a daidai wannan lokaci. A halin yanzu muna a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam da ke nan Kambar Plaza Gusau. A mama, za mu so mu san sunanki da shekarunki.
To, suna na dai Fadimatu, Fadimatu Abubakar.
A shekarunki nawa?
Shekaru na 85.
A daga wani gari kin ka zo a nan wannan ofishi?
Nan nake, Birnin Ruwa.
A garin Gusau ko?
Eh.
A to, ga ki a wannan ofishi, me ke tafe da ke?
To, abin da aka tahe da ni, ina son a iba ma haƙƙina ga waɗanda na cuce ni.
A mi sun ka maki?
Buguna sun kai.
Me yasa sun ka buge ki?
Saboda na tahi barka haihuwa. Da ni tahi barka, sai man ka gaisa da mai abin gan, sai ta ce man in wuce ga masu haihuwa can cikin ɗaki. Sai ni shiga. Ko da ni shiga, sai ni isko wata mata na, ni ban ma taɓa sanin ta ba, ban san ta ba. Ni isko ta nan zanne da ita da mai jego. Da ni isko ta, sai man ka gaisa, sai ta ce man in zauna. Ni zauna bakin gado. Da ni zauna, sai mai jego ta bani ɗanɗa. Da ta bani, sai ni ce har kwana ma ya kai kuma ban san an yi haihuwa ba. Amina ka faɗa ma an yi haihuwa. Sai ta ce abin da ha gobe aka suna. Sai ni ce ashe gara da ni zo yau, ashe har an kai ga suna. Sai ta ce ma ita ma ai ita mata, sai ta ce ai ita ma yanzu ta zo bata ga ɗanɗan ba. Sai ni ce mata an ko da ni miƙa mata ɗanɗa, sai ke mai jego, ashe can ni ban gani ba kin haɗi. Da kin ka haɗi, Ke matar gawai sai kin ka aje ɗan ɗa kawai ni in miƙe in tashi, sai ta ɗoki, sai ta miƙe ta riga ni tashi kawai, sai ta wuri na ba abun da ta yi sai cin mimiye ni ta yi, ta game ni da hijabi ta da wuya na ta murɗe kawai, sai ta gama ni da bango, ta ta kashi na, ta ta kashi na, sai da hijabi ta ta ɓarke kan nan niyan ga ta taho kaya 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 mun kayo waje da ita. Kawai ashe waɗanda an nan zaune waje da yare da manya da ita tsohuwa wadda adda mai haihuwa, kawai sun ka kama ni suna ta kashi, suna ta buguna, suna ta jihwata, daga mai jihwata sai mai buguna. Ina ta kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƙarya kika yi minahika, in ɗan ɗan ga ya mutu yau kin mutu, yau ba ki hita gidan ga sai kin mutu. Ni ce ni in na san wada aka maita, kada Allah shi ɗagar da ni wurin nan. In na san yadda aka yi a ɗauki maita a ce an kama wani, Ubangiji na Allah shi man a Allah shi kar ya ɗagar da ni wurin ga Allah. Ƙarya kika yi kawai. Sannan sun kai ta abin gana, sun kai ta buguna, sun ka ce ƙarya ni kai, sun ka bi ni suna ta bugu. Sannan ni ga sun ka kori mutane, sun ka rihe gida, an ka kira maza waje, sai kawai sun ka zo sun ka kama ni suna ta wanga ya ɗauko taɓarya, wanga ya ɗauko abin ga ƙarhe, wanga ya ɗauko waya, wanga ya buga man taɓarya nan gehe na guda, ya koma ya buga man ga kai, sai kai na ya kwashe da jini kawai. Nan ni ga kuma su kuma waɗanga nan bugawa ɗaya suka yi, su uku ɗanga sun ka taru da ita matar ga wadda ta fara buguna, sun ka taru da tsohuwar ga. In an ka turo ni nan, tsohuwar ga sai ta ce a yi can ba ruwa na minahika, ashe iyaka tarewa ta annan da ke, ashe don ki cutar da ni kawai shine kin ka zo ban. Sai ɗanɗan nata guda ya ce shin wai waɗa mata haihuwa? Sai uwa ta ce ai ni wallahi ni ban haɗa mata haihuwa ba, ni ban haɗa mata ba, ban san wanda ya faɗa mata ba, ni ban haɗa mata ba. Shine kawai sai ce shin wai ita ce wace ce ita? Sai ta ce ai matan wane ce, matan wane ce, ya riga ya mutu ya ban mata gado, don haka nan iyakata da an ita annan wa ga cutar da ta zo ta yi mana, wallahi har abada da ni da ke shi kenan niyanga. Kawai sai ta sun ka kafa buguna, sun ka kafa buguna, sun ka ja ni, sun ka ja ni, sun kai ta tahiya da ni, sun ka ce in shiga cikin bayi, ni ce ba ni shiga. Da ƙarhi da yaji ina faɗuwa ina tashi, wanga ya tunkuɗan wanga ya bugan, da kyar sun ka kai ni cikin bayi. Kawai da sun ka kai ni cikin bayan ga kawai sai guda ya ɗauki a bangana na marhin masai, kawai sai da ya tattala ya buga man shi ga ƙawa, sai da na ina tsaye, sai da na faɗi kan nan ya kai na bugi bango, ban san inda nake ba. Sai ashe sun ce a ebo ruwa, an ka tai an ka ebo ruwa an ka yayyafa man, sai sun ka kafa da bari ta farfaɗo, ku bari ta farfaɗo, ku bari ta farfaɗo, mina heka yau kwanan ki sun kare, don yau ba ki hita gidan ga, yau mutuwa ki ta zo, don wanga ɗan ɗan ya mutu yau kin mutu. Shi kenan sun ka kama ni, sun kai ta abanga, sai sun ka jawo ni waje, sun ka jawo ni waje, sun ka ce in cire kayana, ni ce ba ni cirewa. Sun ka sa hannu sun ka cire man riga, sun ka ebe sun ka yi jiwa da ita, sun ka ebe man wando sun ka yi jiwa da shi, sun ka ebe man kwagiri sun ka yi jiwa da, sun ka jefa shi cikin wuta, wuta na ci. Ita wannan ɗiyar ta guda sai ta ɗauko iccen nan wanda ka ci ta buga man nan bisa zuciya, ta koma ta jefa mani, kuma ta koma ta jefa man wani. Sannan ni yanga sai ta yi turanci, ta wani gwaranci, sai ta yi tuma ta tsare ni da mari, sai ta koma ta yi wani irin abu ga suna tsaye, sai su ko su ce kun ji kan kun gani da gaske, ai wallahi sai ta tattala ta kwashe ni mari, sai ta yi tuma da yake na ɗara ta tsawo ba, sai ta yi tuma ta kai gare ni, sai ta mare ni. Sun ka cire man kayan nan, sannan an ka ɗauko jariri an ka aje, an ka ce wai sai na ƙetara shi.
Ni ce ni wallahi ba san wallahi ko in ƙetara shi ko yau su sa a yanke ni yau, wallahi yau sai sun ka san in ban ƙetara shi ba. Sun ka su ka gwada man yadda za ni ƙetarawa, in ni ƙetara ya ce bai yi ba, ƙara kin ga yadda za ki, in kin ka komo nan ki komo nan su ƙetara. Ni ƙetara, ni ta ƙetara jaririn ga, ni ta ƙetara ta kan nan an ka ɗauko mai jego an ka aje, an ka ce ka in yadda in taɓi zananta. Sannan ni zanna ne in ka ce ke ga yadda za ki ƙetara ta, kake yadda ki taɓi zananta. Ni ƙetara an ka ce bai yi ba, na koma ni ƙetara an ka ce bai yi ba, na koma ni ƙetara an ka ce bai yi ba. Ƙara da ni yi ta ƙetaren matan nan, ni ta ƙetara ta, ni ta ƙetara ta kan nan yana tsaka ƙetara an ka ce a tahi sai an kirawo sarkin manyu wanke. An ka tahi zuwa wanke an ka ce ba ni hita in zanna nan sai an dawo. To ina nan zannan nan sannan an ka tahi an ka sun ka tahi can niyan ga wurin kirawo sarkin manyu. To sannan an ka taho da ashe ita ya tasu ta zaka da motar 'yan sanda. Sannan ni a sai an ka ce man in ɗauki zane na in ɗaura. Ni ɗaura zane na an ka ce in sa wando na, ni ɗauki wando an ka sai gudan ni saka da hannun riga ban iya sa zai, sai guda ya ce bari in sa mata. Sai ita mata wadda ta fara yi man wanga cutar sai kai ka yadda ka sa mata zai halan baka gudun a aini wallahi tallahi na mata yawa, wallahi na mata yawa da ta ci ni ta dai ci waɗanda ta kaci, amma dai ni na mata yawa. Sannan an ka hito da an ka riko hannuna, ina tarkaminta, ina hijabinta, an ka duk sun ka tai sun ka biɗo da kansu sun ka abanga sun ka bani. Sannan ni an ga guda ya riko hannuna ko da ni zo nan bakin garka wadda kasan gwamna aka taru haka bakin titin na an ka yi shi a kai na ba sassa da hawaye na karke man ba. Sannan ya ta ce mai in shiga mota mun ka tafi santara, an ka tafi can santara. Sannan ni an ka ce a kai ni asibiti, an ka kai ni asibiti an ka kwantar da niya an ka zima aiki. Sannan ni an ga na kwana biyu wai sai kashi wai sai shi mijin matar sai ya tafi ya shiga cikin asibiti ya gama kai da wanda ka aiki, sai ya ce a sallame ni, in ba a sallame ni ba matar shi na can an tsare ta ba a sallamo ta. To shi ne sai ya taho ya ce ina sallama ki za a yi. Ni ce to ɗan ɗanga ba komi. Sannan an ka sallamo ni ni yo gida, ko da ni yo gida ashe dan ɗaya a sallamo ta an ka tahi da an ka tahi an ka belo su sun ka dawo gida.
Mama, yanzu kwanaki nawa kenan ne da afkuwa wannan al'amari?
Yau wata guda.
Yau wata guda.
Tunda yau sati 4.
A su waɗannan wanda sun kamaki a wannan abu, a ya kuke da su tun asali? Shin kin san unguwar ko kuma kin san su su?
Na san unguwar kuma na san su, kuma harin sani har zama mun kai har dan uwana wana shi ya su guda da ɗan ɗanta, ita wannan matar shi ya su guda da ɗan ɗanta sun ka zauna yana mashi aban arziki saboda ya ɗauke shi baban shi, shi wana ya ɗauke shi baban shi saboda komi gidan nan ne in an yi abinci gida ne ko rana ko da maraice an kai sai an kai mai nan gidan. To saboda haka nan niyan ga ya sani farin sani ba bai sani ba, ita ma haka ta sani, ita uwar tashi farin sani ta sani ba ba ta sani ba. Muna aba arziki tun muna haihuwa muka aba arziki da ita har kawo wa yanzu muna aban arziki da ita, sai yanzu wanga abun ya faru tsakanina da ita saboda bata tsaya ta yi tunanin wannan matar da ban santa ba, ban san ko da cewa an kai in gwada gidansu ko in ce gata in bana da ta zo na niyan ga wallahi tallahi da ta tahiyya ta bani cewa ga inda take. Wai wannan shine wannan matar bata tsaya ta yi tunani ba, wannan tsohuwa ta ce tsaya ai wancan na santa, tsaya a bincike ta a je shi a take koko menene me ya faru. Haka kawai ta sa an kai ta buguna akan haka nan niyan ga, kuma ita matar bata sani ba sai wannan lokacin ta sani.
Ni kuma ban san ta ba.
A ita waccan matar wadda kinka isko kinka ba ɗaya, a yanzu tana ina, kuma sun ɗaukar mata wani mataki?
A ina ko za su ɗaukan mata mataki tun da tun ta zama 'yan uwarsu su waɗancan niyan ga.
A to a zuwa yanzu, a ko kafin wanga abu ya faru, ko akwai wani abu mai kama da haka wanda taɓa faruwa tsakanin ku da suwa?
Babu abun da ya faru tsakaninmu, don ni ba mu taɓa wani ko tsegumi da su ba gidan nan niya. Kuma ita wannan matan ni ban santa ba, ita ɗaya ta santa. Ita wannan matan wadda ni zo gidanta, ita ɗaya ta santa, ni ban santa ba ma.
A to yanzu da kun ka je a asibiti bayan an sallamo ku, da kuma da kun ka zo tsakaninku da 'yan sanda, yanzu ya case ɗin yake?
To ke sai yanzu can wurin 'yan sanda ai sun kashe shi.
Me sun ka ce muku kayan su kashe shi?
To ni dai yanzu da yake ko da an ka wurin 'yan sanda ba da ni an ka tahi ba, ɗiya ne sun ka tahi.
A bugun da sun ka maki, ko sun taɓa lahiyar ki, ma'ana sun ji maki ko wani abu mata kama da haka?
Ana ma magana jimuwa, saboda Allah dai ya kare ni da wada kaina ya yi jini, inda jini ya game da kwanya ai da shi kenan gurin su ya cika yadda sun kai niyya.
To yanzu ya matsayin su da mai jegon da ita da shi ɗan da an haifa, suna cikin wani yanayi ko kuma dai suna nan a raye?
A'a, suna nan a raye, don inda ba su na niyya da yanzu an jiya.
To yanzu ga kin zo a ita wannan hukuma, a me kin ka zo su maki?
Wani dai sanni a hita man da haƙina, saboda su kaga mutane in wani ya yadda wani bai yadda, wani in ya yadda wani bai yadda, magana nan gaskiya ne. To ni ko shine naka so a hidda man da haƙina, gaskiya ta Allah.
Yanzu menene kiran ke ga wannan hukuma na su ɗaukar maki matakin da ya dace?
Wani kan matakin da naka sa a ɗaukan man, son naka a ɗaukan matakin, saboda wanga ƙazahin wai ba duk duka zai hita ba, amma ina son in samu gwargwado dai abin da Allah ya hore masu, irin tasu baiwa da Allah ya masu. Ina son su iban mana na haƙe wanda zai sa mutane in yi sana'a ta su zo su sayi, don saboda yanzu ko na yi sana'an nan, tunda an ce ga shairin da agaran ba samun masu saye zan yi ba sai waɗanda na yi imani da Allah.
Ok, kenan a wurin ma sana'a ki lahiya lau, a da kina yin ta lahiya lau, amma yanzu saboda wanga abin ko ke kin san sai a hankali.
Eh, to tunda an yi hakan ga ai dole dole sai an yi sauna.
Kuma ko can wurin kasuwancin naki wani abu bai taɓa faruwa da ke mai kama da haka ba?
A ina ko wallahi bai taɓa faruwa ba, ban taɓa wani muni ba, ban taɓa samu ne ba.
Masha Allah, muna godiya, Allah tsare gaba. A masu kallon mu, barkan mu da haka. A bayan tattauna da wannan dattijuwa wadda an kama ƙazahin maita, wadda kuma ta kawo koke a wannan hukuma, yanzu muna tare da shugaban wannan hukuma a mai suna Human Rights Defenders and Advocacy Center of Nigeria. A mai girma ciyaman, ga ka an kama ku wannan dattijuwa da wannan korafi irin nata. A hukumance ita wannan ƙungiya ta wani ƙoƙari take yi ganin cewa ire-iren waɗannan mutane ta ƙwato musu haƙƙinsu?
To, alhamdulillahi, na farko dai muna fara jan hankalin mutanen jihar Zamfara, wadda yake duk wanda a Zamfara zaune ya kamata a ce ya san abin da ya kai, kuma mutum ne wanda ya waye kuma ya kaɗan ya ɗan san doka da oda ko kuma ya san shari'a. Ni ina ganin abin da an kai dai na farko ba a yi daidai ba. Duk mutumin da zai zo a cewa ga ana tumuwa ya aikata laihi, a yi attempting na kisa kai ne ko a bashi kashi ko a mai wani rauni, ni ina ganin yin haka ba daidai ba ne. Kuma ko da yake case ɗin kahin ma dai su zo nan an ce suna wurin 'yan sanda, sun je sun kai ƙara Central Police Station, case ɗin suna gaban 'yan sanda. Ina ganin an yi abun da ya dace. Illa dai abun da an namu, za mu yi ƙoƙari mu tada kwamiti zuwa police station, sai a yi watching brief, mu kalli wa da 'yan sanda za su gudanar da aikin. Shi abun da za mu yi insha Allah.
To ire-iren wannan matsala, shin kuna ganin irin ta?
Kuma in kun ga irin ta, wani irin matakai kuke ɗauka?
So ire-iren wannan matsaloli gaskiya mun sha ganin su barkatai. Yanzu haka akwai wani gabanmu wanda ya faru a Rini, da mai martaba uban ƙasar Rini, inda an kai wata mata ƙazahin maita, wadda yake ita wannan mata wai wurin boka an ka da wata marar lahiya, sai boka ya ce wai wata abikiyar mahaihiyarta wadda kudda kudda mahaihiyarta, ba a ce wance ba, a huɗu suna ba, kawai sai sun ka zo ana kira ta da shi uban ƙasa tare da 'yan ta'adda, kawai an ka mai mata hormaki, an kai attempting na kisa ga matan nan. Wadda yake mata ta zo gabanmu, kuma mun sa lauyan mu ya yi rubutu zuwa ofishin kwamishinan 'yan sanda, kuma kwamishinan 'yan sanda ya ba da dama a zo a yi bincike a tabbatar da an yi abin ko ba a yi ba. Kuma an fara bincike, mutane sun yi kwa sun yi a ture suna neman a yi sulhu. Mutane abin da ba su ganewa, idan an ka zo an ka ce an yi laihi, a bari a hukunta laihin don hana yin laihin zuwa gobe. Amma sai ga an aikata laihi, sai ga wane yana da wane, wancan na da wane, sai a taso a yi kwa. Idan mun ce ba mu yadda ba sai an hukunta, sai a ce ba mu da mutunci, muna faɗa da shari'a. Allah ya sani ba shi aikin mu ba. Abin da muke so a samar da zaman lahiya a jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya. Idan an ka ce wane ya laihi ko na ɓaci ne, a hukunta shi daidai abin da ya yi, kada a ƙara kada a rage. Amma a ce a bari, ni ina ganin ba daƙile matsala ba ne, ƙara hura mata wuta ba ce. Duk wanda ya laihi an ka zo an ka ce a yi haƙuri a bari, ya ga ya ci banza, ni ina ganin gobe an ce je ya ƙara. So wannan matsala akwai ta, akwai su barkatai kala kala. Muna kira ga ainihin mutanen jihar Zamfara da su yi hattara, su zan masu bin doka da oda. Ko da wane ya malahi, ba cewa an kai ka ɗauki mataki da hannunka ba. Akwai 'yan sanda, akwai civil defense, akwai kotu, akwai hisba, duk ga wurare nan inda ake cewa a je a kai koke-koke ko a kai ƙara idan mutum yana ganin an mai ba daidai ba. Amma ɗaukan mataki da hannu ga mutane gaskiya jawo fitina ya kai da jidallai da tashin hankali da ba a san iyaka ta ba. Yanzu ga ita ga mata an kashe maciji amma ba a sare kanshi ba. Ana maganar nan a yi haƙuri, wayan ga ɗiyanta sun taso sun ce ba su yadda, an ga ɓangaren sun taso sun ce ba su yadda, kaga an ruruta fitina. Bisa ga wannan muna kira ga ainihin mutane ko kuma al'ummar da ke zaune a jihar Zamfara, ya kamata su zan wayayin mutane kuma su riƙa taya ana wayan musu da kawunansu, ana kuma buɗe musu kwakwalwarsu don su ma su zan mutane.